Jama'a da dama kan tambaya cewa shin menene dalilin da yasa muke kukan Ashura? Amma kafin in faɗa dalilai na, ina son ku fara sanin shin menene ma Ashura. Ranar Ashura rana ce da aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Hussein alaihi salam, a filin Karbala. Kuma kisa ne aka mishi wanda kisa ne wanda aka mishi kisan gilla, kisan da hankali ba zai ɗauka ba, saboda an sassare shi, sannan an mishi ruwan takubba, sannan baya ga haka aka sare kanshi, sannan kuma aka tsire shi a jikin mashi. Shin ta yaya kuke tunani ba za mu yi baƙin ciki kuma mu kuka mu nuna alhini ba? Saboda tsatso ne da ya fito daga tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Hussein alaihi salam sun kasance su ne ƙashin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta yaya kuke tunanin ba za mu kuka mu zub da hawaye ba a kan shi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce an yi duniyan da lahiran ma domin su ne. Ta yaya kuke tunanin ba za mu nuna ma duniya irin kisan da aka musu ba? Kuma sannan har wala yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana cewa duk wanda ya zubar da digon hawayen shi saboda Imam Hussein alaihi salam, to wuta ta haramta a gare shi, sannan aljanna ta halalta a gare shi. Shin ba kwa kwaɗayin shiga aljanna ne? To in ku ba kwa kwaɗayin shiga aljanna, mu muna kwaɗayin shiga aljanna. Wannan kaɗai ya isa ya kasance dalilin da ya sa muke kuka da kuma zub da hawaye akan ranar Ashura, wanda rana ne da aka kashe Imam Hussein jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kisa kuma irin kisa na gilla. Insha Allah za mu dakata a nan.